Wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka ƙirƙiri flyer kamar wannan. So abin da za ka fara yi shine za ka fara duba flyer ka gani. Kun gani yanzu gashi nan, kun ga an sa Ihsan Tasty Bite, sannan sai services nata: cake, masa, samosa, gashi nan da waye da waye. So idan kuka duba sosai, ku kalle ta da kyau. So kun ga ita ce, bari in dawo da ita sama ma, bari in yi copy ɗinta to internal storage ɗina ya dawo sama. So kun ga yanzu gashi ita ce wannan nake so na creating. So kamar kullum yanzu zan bubbuɗe data na. Bayan na buɗe data na, zan zo in shiga ChatGPT a koda yaushe. Bayan ka riga ka shiga ChatGPT, abu na farko da ban gaya muku ba shine za ka je ka lalubo flyer duk inda take. Bayan ka same ta, sai ka shiga ka yi uploading. So after you ka shiga, then sai ka yi picking ɗinta, then add. So now idan kana so ka fitar da prompt ɗin, shine na gaya muku za ka ce act. It is not necessary sai ka yi exactly yadda ne. Just za ka ce "act as a prompt engineer" or "act as a professional prompt engineer" or "act as a premium engineer." Kawai dai ka gaya masa kalmar da zai amfani da ita ta yadda zai baka prompt ɗin yadda kake buƙatar sa. So yanzu zan gaya zan ce masa yi min creating act as a professional engineer kamar yadda ne a wancan. Ya bani exact prompt da aka yi amfani da shi. So kun gani yanzu gashi nan yana min generating prompt wanda aka yi amfani da shi aka yi generating wannan flyer. Kun gani gashi a nan ina ɗan highlighting ne, amma idan ka tashi tsarawa dole za ka gyara ta fiye da yadda na yi ta, saboda akwai abubuwan da in kuka fahimci abin da nake nufi za ku iya gyara shi da kanku, ba sai kun zo kuna ta faman shan wahala ba. So yanzu abin da mutum zai kawai sai ka shiga. Kun gani gashi nan, sai ka kwafe shi tun daga nan prompt ɗin. Sai ka yi ƙasa sosai. Ka kwafe shi complete. Kun gani? To mu bar shi iya nan. Kun ga mun yi copy. Yanzu za ka iya zuwa ka sa shi a notepad ka ɗan yi editing nashi. Saboda editing ɗin shi ne zai bamu dama mu saka abubuwan da muke buƙata a ciki. Ta yadda zai bambanta da wancan. Maimakon a ga detail ɗin wancan, sai a ga detail ɗin flyer ɗinka. Kuma wannan hanya ce da za ta ba ku dama ku sami 'yan kuɗaɗen ku. Sakamakon in kana yi, duk wanda ya gani zai ga kyanta ya ce ka bayar a yi masa. So yanzu nan gurin kun gan shi? Za ka iya zuwa ka rubuta gashi nan. Misali mu sa Amina Tasty Bite. Kun gani? Amma kada ka manta ka sama wannan quotation ɗin. Gashi nan kamar yanzu wajen phone number ɗin nan, sai ka cire ta. Sai ka saka number ka. Kun gani? Nan ma sai ka cire. Sai ka saka number wanda ya baka aikin, ko kuma idan naka ne ko idan naki ne sai ki saka naki. Kin gani complete gashi? Kun gani? So wannan flyer ma is so simple. Kawai sai ka yi copy. Gashi. Inda abin da za ka ƙara, you can add it. Then sai ka yi copy sai ka fita. Idan a ChatGPT za ka yi creating, so amma ba lalle mun creating ba saboda na cinye kusan limit ɗin da suke bayarwa. Amma zan sa generate this flyer. Act as a professional prompt engineer. Kun gani, generate this flyer. Shi yana so ka ba shi dama ya ma acting a yadda kake buƙata. Kun gani? Kun ga gashi nan ya kawo min wani rubutu waye waye waye. Kun gani? So duka ba matsala ba ne ba. Abin da za ka yi a ƙarshen ya gama sai ka ce create this flyer, generate this flyer for me. Kun gani? Yauwa. Yanzu ya fara create. So yanzu za ka iya zuwa ka shiga cikin wannan kamar yadda muka yi a Google Gemini. Yanzu sai mu fita.
Shi ma sai muyi exact the same yadda muka yi. Kun gani? Sai muyi pasting. Sai mu ba shi dama ya mana creating. Idan ba ku manta ba, mun yi amfani da kusan image generator guda uku a wancan in the last video. So mun yi amfani da ChatGPT, mun yi amfani da Gemini, sannan mun yi amfani da VEO3. So ba lallai sai su ba, duk wanda ka iya you can use it to create it. Kun gani? Kun ga gashi? To yanzu abin da za ku yi, za ka iya cewa, za ka iya ba shi wannan prompt ɗin, sai ka ce "Regenerate a better." Kun gani? Regenerate better than this one. Kun gani? Kun ga ya yi mana generating, amma mun ce mana creating ɗin wadda tafi wannan. So ba lallai sai ka yi generating guda ɗaya tak ba. In ka yi generating in bai maka yadda kake so ba, za ka iya ba shi dama ka ce ya sake generating, ya sake generating har sai ya yi mafi kyau. So kun gani? So yanzu let's take mu downloading wannan. Yanzu za mu iya komawa mu shiga VEO3 mu yi generating ɗinta muga. Shi ma sai mu auna muga wacce ta fi kyau. So amma sai dai na cinye a shi kansa credit ɗin da suke bayarwa na generating. Amma bari in duba mu gani zai mun ko ba zai mun ba. In bai maka ba, za ka iya canza email. In kuma ya yi maka normal, ko kuma ka yi amfani da premium version, duka duka zai maka. So kun ga yanzu gashi ya mun generating. Kun gani? Kun gani? So sai ka zaɓi wadda ta fi maka kyau. Yanzu za mu iya dawowa ta ChatGPT mu gani ya yi mana creating. Shi ma a ciki sai ka zaɓa. Sannan kuma akwai apps da ban gaya muku wanda za ku iya generating wannan flyer da su. Kamar irin su PicLumen, irin su Hailuo AI, irin su Bing AI Creator and har even Meta AI na WhatsApp ma za ka iya amfani da shi wajen creating this type of flyer.